أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir kamar yadda muka saba, a yau Alhamis, yawmul khamis, 28 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 16 ga watan Agusta, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam tana da shekara 2012. Kafin mu ci gaba, muna so mu ba da bayanin ko sanarwan cewa ga kusan tafsiri namu, tafsir Alkur'an mai girma na wannan shekara 1433 da kuma alfaini, to 2000 shi kuma yake bala wancan an ce alif 1000, ko da yake sun ce an ce alif ba za a ce 1000 ba, don saboda an sake maimaitawa ne. Sai dai ni kuma ina ce alif da larabci ne 1000, kuma da Hausa ne. Don idan ka ce alif da larabci ne 1433, alif 1433, to 2012 shi kuma ya za a ce? Alfaini, alfani, alfani, 2000, 2000 kenan. To ayin za a ɗauki Hausa a ɗauka, in za a ɗauki larabci a ɗauka kawai. 2012 bi ma'ana na wannan shekara, kuma na masallacin Umar bin Khattab da kuma masallacin Transformer Dutsen Tanshi. Saboda haka duk wanda yake da buƙata zai iya samun MYCD Islamic Studio, wanda suke lamba so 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 Laushi Shopping Complex, Wunti Round About, Bauchi. Saboda wannan abin ya riga ya abin nan ban gaishe sosai ba. BLK na gani idan mutum ya je wajen zai iya ganewa. Saboda haka cikin sauƙi mutum yana son kaset ɗin tafsirinmu zai samu a wajen waɗannan mutane insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai dai yana tsammanin yau idan muka yi za su fitar da na waɗannan kwanaki 9 na ainihin ƙarshe su haɗa gaba ɗaya. Saboda haka in kana son goman farko za ka samu, 10 na biyu za ka samu. Tun nan na kwanaki 20 ne, nan ma na kwanaki 20 ne. To na wannan kwana 9 kuma za a fitar da shi daban. Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan kuma malam ga sadakan Qur'anai guda 4 da fatan Allah ya bani lafiya.
Kuma Allah ya ba wa iyayena lafiya, kuma Allah ya biya mini bukatu na duniya da lahira. Duk akan Qur'anai guda huɗu. To Allah ya amsa mana, ko da guda ɗaya ne ma. Wannan ya ce, malam, ga sadakan Qur'ani a sa a masallaci da niyan Allah ya biya mun bukatu na alheri, Allah ya albarka wa zuriya na, fitintunu da sharri Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya mana maganin abin da muke tsoro. Yaranmu da suke neman makaranta, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su sa'a. Ina jin na karanta wannan jiya ko? Wannan kuma wata baiwar Allah ta ba da 200 wa marayu, Allah ya saka mata da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo alkur'anai guda biyu a sa a masallaci, ina neman addu'an ‘yan uwa musulmi, muna fata Allah ya saka miki da alheri. Wani bawan Allah ya ba da ladanin masallacin nan shadda biyar ko yadi biyar, sannan da turmin atamfa. To ladanin babban ko ƙaramin, ko kuma za a raba ne a tsakaninsu, tunda babban baya da lafiya, kuma muna fata Allah ta'ala ya baki lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Ta kawo ɗinkakkun kaya a ba mutanen Jos, Allah ya saka mata da alheri. Wata baiwar Allah ta ba da 100, na son addu'a, to muna fata Allah ta'ala ya saka mata da alheri. Mala, akwai wanda muke a sauraro karatu da shi bai samu zuwa ba domin mahaifiyarsa ta rasu jiya da daddare. To muna fata Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya ji kayinta. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi mudkhalaha wa ghasilha bil ma'i was salji wal barad wa naqiha min al khataaya wadh dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Saboda haka muna fata Allah ya gafarta mata. Sannan wani ya ce, malam, ga sabulu a ba da marayu, ɗaya a ba da malam da alaramma. To ina sabulan suke? Ni dai na ga takarda. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alheri. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau, insha Allahu ta'ala, za mu tashi daga aya ta 180 daidai. Wa min al-ihra, yana daga cikin karkacewa gabarin hanyar Allah, an tariqil huda, gabarin hanya shiryayya, du'a'ullahi bi ghairi ma ruwiya min asma'i, wato kiran Allah da wani sunan da ba sunan Allah ba. Wa min al-hadi, kuma yana daga cikin shirya, du'a'uhu ta'ala, kiran Allah Maɗaukaki, bima anzala ala rasulihi min asma'i, da abin da Allah ya saukar wa manzonsa na sunayensa. Saboda haka darasinmu na yau yana daga cikin ɓangaren irshada wanda har ya zuwa ƙarshen sura, amma saboda dalilai ba za mu samu daman kaiwa ƙarshen sura ba. Al-irshadul awwal, karantarwa na farko shine idan za ka yi addu'a, ɗaya daga cikin hanyoyin addu'a ka yi amfani da al'asma'ullahil husna, bi ma'ana sunayen Allah ko asma'ullahil husna, sunayen Allah mafiya kyau. Saboda haka sunan da Allah ya kira kansa da shi, to da wannan suna ne ake tawassuli. Sunan da Allah ta'ala bai kira kansa da shi ba, idan ka yi tawassuli to ka yi da wani Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malaman tauhidi suke bayani, malaman aƙida suka ce abu na farko, mutum idan yana son ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kiran sunayen Allah da sifofin Allah mafiya ɗaukaka, ya yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan ya ɗora ainihin roƙonsa, kama a ce rabbana atina fid duniya hasana, ko Allahumma atina fid duniya hasana, ko ya rabbi Allahumma firli, ko rabbi firli, ko wani abu makamancin wannan. Bi ma'ana ka kira Allah ta'ala da sunayensa wanda suka dace, ko ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ya Al-Malik, ya Al-Quddus, har ya zuwa ƙarshe. Sunayen da ka sani ko wanda ka haddace, wanda kake fahimta, waɗannan su ne aka fi son ka yi amfani da su.
Saboda haka kaga wannan za a kawar da kai daga abin da baka fahimta ba ko baka san daga ina ya fito ba, domin a raba ka da shirka, a dawo da kai zuwa hanyar Allah subhanahu wata'ala. Mutum yana iya karanta Alkur'ani, tunda Alkur'ani maganan Allah ne, sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Don haka mutum zai karanta Alkur'ani ya yi tawassuli da Alkur'ani, kamar yadda yake zai aikin ibada, sallah, sadaka, sada zumunci, azumi, ya yi tawassuli da wannan domin Allah ta'ala ya biya masa bukatansa ko domin Allah ya karɓa masa addu'ansa. Sa'annan daɗin daɗawa, zai iya samun bawan Allah na ƙwarai ya neme shi alfarman addu'a, wanda yake bawan Allah na ƙwarai wanda yake da rai, ka nemi ya yi maka addu'a a wajen ko kuma a lokacin da ya saba yin addu'a. To shi ma ana kyauta zaton Allah ta'ala ya karɓa. Shi karan kansa wanda ya addu'an, za akwai mala'ikan da zai ce kai ma kana da kwatankwacin irin wannan. Amma kaga a nan sai aka kawar da kai, ba za ka je kabari ba, ba za ka kirayi wanda baya nan ba. Yanzu a ce mutum yana wata ƙasa, kai kana Najeriya, ka kwala masa kira ka ce maka addu'a ko ya biya maka wato wata buƙatanka, to hakika wannan saƙon Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don babu yadda za a yi a ce yanzu ka kira ki ka kwala masa kira ka ce ya shek wane, alhali yana wata ƙasa, kai kuma kana Najeriya. To kaga idan har ka yadda cewa yana jin ka daga inda yake kuma zai biya maka wannan buƙata, to ka haɗa shi da Allah kenan subhanahu wata'ala. Tunda duk inda kake zaka ce ya Allah, kana ganin Allah ne ko kana jin sa ne, amma ka tabbatar da ikonsa, sai aka ce ka kiraye shi kawai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce fa inni qarib, ina kusa da su, ujibu da'watar da'i idza da'ani, lalle ina amsa kiran mai kira yayin da ya kiraye ni, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka duk inda kake zaka kira Allah ka ce ya Allah, ko a hankali kai ko ka daga murya bisa fasali, duk wannan daidai ne. Shi yasa da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a qaribun rabbuna falunadi am ba'idun falunadi, fa nazalat hadhihi al-aya. Ubangijinmu yana kusa ne mu kira shi a hankali, ko yana nesa mu kwala masa kira? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Ka kira Allah gwargwadon yadda zaka iya kiransa, a ɓoye ko a bayyane ko a hankali ko da ƙarfi bisa fasali. Idan ka kiraye shi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ji. Kaga kenan sabanin Allah ko koma bayan Allah, ba kuma za ka kira wani ɗan adam ko kuma aljani ka ce ya wane, alhali baya wajen. Idan ma yana wajen, ka ce ya wane ka kuɓutar da ni, sai dai idan a Hausance kake maganan, za ka fada wani waje kana roƙonsa ya taimake ka, ya ɗan kama hannunka ya jawo ka. To inda da wannan manufa ce, wannan babu laifi. Amma guduma wanda ko taimakon da ba zai iya ba sai Allah, idan ka kirayi wani ɗan adam, to hakika ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah shi kadai ake kiransa. Waɗannan su ne hanyoyi na ainihin addu'a. Za a yi mana ƙarin bayani dangane da asma'ullahi husna, sunayen Allah mafi ɗaukaka. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, Allah ta'ala yana da sunaye mafi kyawu, at-tis'a wa tis'un, su ne guda 99, alwarid biha al-hadith, kamar yadda hadisi ya kawo, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fada'uhu biha, Allah ta'ala ya ce ku kiraye shi da wannan sunaye. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke gaggawa, suke ƙetare iyaka, suke zurfafawa cikin sunayen Allah.
Ay yamiluna anil haqqi fi asma'i haythu ishtaqu minha asma'an li alihatihim, ta yadda suka yagi sunayen gumakansu daga cikin sunayen Allah. Daga sunayen Allah Larabawa suka samo sunayen gumakansu. Li alihatihim kallat Allah, sai suka samo min Allah, Allah namiji, Allah suka ce mace. Saboda haka bai kamata namiji ya zauna babu mata ba, shi yasa da suka kirkiro gunki sai suka kira Talat, wato matar Allah a wajensu. Allah ya sauwake. Wala Uzza min al-aziz, sai suka ce al-aziz namiji mabuwayi kenan, saboda haka bari a yi al-Uzza mabuwayiya wanda take mace, matar al-aziz, wa iyazu billah. Wa Manat, sai suka ce ga Manat, wato mace mai yawan kyauta, to ita ma gunki ce wanda aka tsago sunanta min al-mannan, daga Allah ta'ala mai yawan kyauta, mai yawan baiwa. Saboda haka tunda namiji ne bari a samo masa mana, matarsa mace. Subhanallah. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce ku kirayi Allah da sunayensa mafi kyau. Shi yasa manzo Allah ya ce inna lillahi 99 isman, ko 99 isman. Lalle Allah yana da sunaye guda 99, mi'a illa wahida, guda 100 babu ɗaya. Man ahsaha dakala aljanna, duk wanda ya kididdige su to Allah Tabaraka wa ta'ala zai shigar da shi aljanna. Shine wanda ya haddace ya san ma'anan su kuma yana amfani da su wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce babu amfani ka haddace baka san ma'anonin su ba, wato sai ka haddace ka san ma'anan su kuma ka yi aiki da su tukuna, sa'an nan zaka samu shiga aljanna salun alun. Sannan inna Allah witrun yuhibbul witra, lalle Allah ke kadai ne kuma yana son abu duk wanda yake akwai mara. Shine kamar yadda aka ce Allah yana da sunaye guda 99. Ko da yake hadisin da malai ishara, malamai suna saɓani wajen ingancin hadisin, domin an ce akwai sunayen da muka sani, akwai wanda ba mu sani ba. Shi yasa yanzu za ka yi addu'a, akwai wata doguwar addu'an da manzon Allah ya karantar cewa idan mutum zai yi wannan addu'a to lallai wato ya sanya sunayen Allah wanda ya sani da wanda bai sani ba gaba ɗaya. Shi yasa na zo da wannan tafsiri na Ibn Kathir ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. A gurguje za mu iya karanta hadisin ba tare da mun fassara ba. Shine hadisin da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi, ya ce lalle manzon Allah ya ce ma asaba ahadun qattun hammun wala qattu hammun wala hazan, lalle wani mutum bakin ciki ko damuwa ba za ta same shi ba. Faqala, bayan wannan damuwan ta same shi ya karanta wannan addu'a, face Allah ya yaye masa damuwansa. Ga addu'an nan: Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أصحب الله حزنه وهمه وأبدل مكانه فرحا. Waza Allah ya ce duk wanda ya yi wannan addu'a, Allah ta'ala zai yaye masa bakin cikinsa da damuwansa, kuma zai canza masa wato a madadin wannan ya samu farin ciki da alheri. Saboda haka malamai da dama suka ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Ga fassara a gurguje. Allahumma inni abduk, ya Allah lalle ni bawanka ne, Ibnu abdik dan bawanka ne, Ibnu amate dan baiwarka ce, nasiyati biyade, lalle gashin goshina ko ragaman goshina yana hannunka ya Allah, madin fiye hukma, hukuncinka mai zartuwa ne a cikin al'amarina, bani da iko akan komai, adulun fiye qada'u, kuma duk abin da ka hukunta mini ko ka zayyana min ya Allah adalci ne, na yadda da wannan. As'aluka ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin, da kowane suna, huwa laka, wanda yake sunanka ne ya Allah, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da wannan suna, aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da shi cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqi, ko ka sanar da wani daga cikin halittunka. Akwai wani wanda za a samu Allah ta'ala ya sanar da shi waɗansu sunaye wanda yana karantawa sunayen Allah ne, Allah zai biya masa bukatansa nan take, ba sai ya karanta waɗansu sunayen daban ba. Sai dai waɗannan mutane ya ake a gano su, ina ake samun su, Allah ke barwa kansa sani. Kuma duk wanda ya buga ƙirji ya ce ai Allah ya bani lakanin kaza, ya bani Ar-Rahman Ar-Rahim, idan na karanta, to wannan malamai suka ce zai iya zamowa makaryaci ne.
Abinda aka sani shine lalle hakika akwai wanda Allah yake ba su, waɗansu sun sani, za a iya fahimtar da su ta wani ɓangare, waɗansu kuma da dama ma ba su sani ba. Shi yasa yanzu za ka yi addu'a sai ka ɗauko wannan wanda ya inganta, ka ɗauko wancan, ka ɗauko wancan, ka haɗa nan da can da nan gaba ɗaya waɗanda suka inganta. To ana kyauta zaton idan Allah bai amsa maka da wannan ba, zai amsa maka da wancan. Allah ya taimake mu. Aw allamtahu ahadan min khalqi, ko ka sanar da wani daga cikin halittunka, aw yasta'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi inda, ko kuma kake banta da shi a cikin ilimin gaibi a wajenka. Da wannan ne malamai suka ce akwai sunayen Allah wanda bai sanar da mu ba, amma in kai amfani da wannan addu'a to ka hada da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Aw yasta'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi inda, da sunaye wanda ka tasirantu da su a wajenka cikin ilimin gaibi. An tajala al-Qur'an al-azima, ya Allah ka sanya al-Qur'ani mai girma ya kasance rabi'a qalbi, dausayin zuciyata, wa Nura sadri, hasken kirjina, wa jala'a husni, ya yawan bakin cikina, wa zahaba hammi, da tafiyan damuwata. Duk wanda ya karanta wannan cikin dare ko cikin rana, kuma babu wani lokaci, kuma babu sau kaza, kai dai ka karanta kawai, illa ashaballahu husnahu wa hamma, face Allah ya tafiyar masa da bakin cikinsa da damuwan da ta dame shi, wa afdala makanahu farha, kuma Allah zai canza masa madadin wannan, wato ya samu farin ciki mai yawa. Allah ya samu dace. Shine Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah yana da sunaye waɗanda suke mafi kyawu, saboda haka ku kirayi Allah da waɗannan sunaye. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke ƙetare iyaka a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ahlul ma'ani, abin da malamai masana balaga suka ce al-ilhadu fi asma'ihi ta'ala, ƙetare iyaka a cikin sunayen Allah shine an tusammiyahu bima lam yusammi Allah bihi nafsa, shine ka ambaci Allah da sunan da bai kira kansa da shi ba. Zai kawo mana misali cikin harshen Larabci. Walam yarid fihi nassun min kitabin wala sunna, kuma Qur'ani bai zo da wannan suna ba, hadisi ingantacce bai zo da wannan suna ba. Li'anna asma'ahu ta'ala kullaha tawqifiyya, sunayen Allah a iyakance suke, ba wai wani ne saboda ƙwarewar larabcinsa ko saboda tsoron Allahnsa zai kirkiro wani suna daga cikin sunayen Allah ba. Fa yajuzu an yuqal, kaga zaka ce ya jawad, wato ya Allah mai yawan kyauta, saboda ya ambaci sunansa da wannan kalma. Wala yajuzu an yuqal, amma ba za ka ce ya sakhi. Kalman sakhi shi ma da larabci fassara shine mai kyauta, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai kira kansa da wannan suna ba, kuma manzonsa bai kiraye shi da wannan suna ba. Shi yasa malamai suka ce akwai sunaye na al-asma, asma'ullahi al-husna, waɗanda aka tantance su, to su ne wanda ya kamata mutum ya samu in bai haddace ba ya ɗauki littafin yana karantawa, Allahu ar-Rahman ar-Rahim, har ya zuwa ƙarshe ko zuwa inda ya tsaya, sai ya yi tawassuli da wannan ya roki Allah biyan bukatarsa. Amma kaga waɗansu sunaye a cikin waɗansu littafai, ya zakazilu, ya da kalilu, ya makakilu, ya wane ne, duk waɗannan kaga inda za a takura ka a matse ka za ka ce sunayen aljanu ne, ba sunan Allah ba ne. Saboda haka ya kamata a yi watsi da irin waɗannan. Saboda haka ya ku dattawanmu da kuke zama kuke karanta irin waɗannan abubuwa, ku ji tsoron Allah, ku ɗauko sunayen Allah mafiya kyawu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Malik, har ya zuwa ƙarshe, ku karanta, ku yi addu'a, ku yi tawassuli da wannan. Amma ya daƙa kilo, ya zaka kilo, ya maka kilo, ya dandaƙilo da sauran ire-iren su waɗannan, Allah ya kyauta. Sun saboda wani sunan ma za ka je shi ka ce kai, wannan wani yare ne? Da za ka je ka samu ba an gashi, zai ce maka bai sani ba. Idan ka je ka samu basayi, zai ce maka bai sani ba. In ka samu baninge, zai ce maka bai sani ba. In ka samu babarbare ma, zai ce maka bai sani ba. Allah ya kyauta. To kaga ka kama sunan da yake Allah ya ambace kansa da shi, ko kuma manzonsa ya ambace shi da shi. Saboda haka ta waɗannan hanyoyi guda biyu ake samun sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Lalle waɗanda suke ƙetare iyaka cikin sunayen Allah, To lalle Allah zai kama su da laifi ranar takin alkiyama da sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa min al-ilhad, na ƙetare iyaka. Don haka idan za a roƙi Allah, a roƙe shi da sunayensa ko kuma a roƙe shi da ainihin Alkur'ani. Kaga in ka karanta Alkur'ani shikenan, domin Alkur'ani ya haɗa duk sunayen Allah gaba ɗaya. Sannan ya haɗa yabo wa Allah, ya tabbatar da ikon Allah, ya tabbatar da jin Allah, ya tabbatar da ganin Allah, duk sifofin Allah kyawawa ya tabbatar, ya tabbatar da sunayen Allah kyawawa. To karanta Alkur'ani kai tawassuli da shi. Idza kunta fi gammin wa hammin wa karbatin faqra kitaballahi, faqra kitaballahi tanju min alhammi. Idan ka kasance cikin bakin ciki da damuwa da dimaucewa, to karanta littafin Allah, Allah zai kuɓutar da kai. Allah ya samu dace. Wa mimman khalaqana.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Sai kuma Allah ta'ala ya ce wa mimman khalaqana, daga cikin waɗanda muka halitta bayinmu akwai umma, wata al'umma na musamman a kowane zamani, a kowane lokaci. Da wannan aya ne malamai suke cewa babu yadda za a yi al'umman nan a cikin wani century ko kuma ainihin karni daga cikin karnoninta a ce babu bayin Allah na ƙwarai a duniya ka kaf gaba ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya riga ya yi alkawarin wannan. Saboda haka kowane karni to sai an samu bayin Allah na ƙwarai. Amma su wane ne? To ba kai za ka buga ƙirji ka ce mu ne ba, a aikin ka shi zai tabbatar da cewa kana cikin su ko kuma baka cikin su. Tunda Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Shi yasa Allah ya ce wallazi wa mimman khalaqana ummatun, lalle daga cikin waɗanda muka halitta akwai waɗansu al'umma yahduna bil haqqi, waɗanda suke shiryuwa da gaskiya, suke riko da gaskiya, suke faɗin gaskiya, suke aikata gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da shi ne suke yin adalci. Huwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne al'umman Annabi Muhammad. Kama fil hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, la tazalu min ummati ta'ifa, maza Allah ya ce ba za a wato gushe ba ana samun waɗansu jama'a ko waɗansu ɓangare, shine ta'ifa na jama'a, alal haqqi, waɗanda ba za su gushe ba suna kan gaskiya, kuma ba lalle ka same su a tare waje guda ba. Don za ka iya zuwa wani gari a ce maka wane da wane lalle ana yaba musu wajen gaskiya da riƙon amana. Ka je wata ƙasa a ce kaga gari kaza, kai wane da wane jama'a sun masa shaida, wato yana da kyawawan sifofi. Ka je wata ƙasa, saboda haka a je cikin al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummati ta'ifatan ko ta'ifa alal haqqi ila an yati amrullah, wanda suke kan gaskiya, suke aiki da gaskiya har ya zuwa lokacin da umarnin Allah zai zo gare su, mutuwa ta ɗauke su, kuma har ya zuwa karewan duniya. Rawahu shaykhan, wani hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Waƙila, aka ce waɗannan ɓangare na jama'a humul ulama, su ne malamai masana Allah, masu tsoron Allah, wa du'a, da masu kira zuwa ga addini, ba masu tsoron Allah, ba 'yan cuwa-cuwa ba. Saboda haka waɗannan a kowane ɓangare, a ko'ina ana iya samun mutanen ƙwarai waɗanda suka sifanto da waɗannan sifofi. Allah ya sanya mu cikinsu. Wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Na'am.
وأملي لهم إن كيدي متين.
To tun da an ambaci bayin Allah na ƙwarai wanda Allah yake taimakon su a kowane zamani, kuma aka karantar da waɗannan bayin Allah cewa idan za su roƙi Allah su yi amfani da sunayen Allah mafi kyawu waɗanda suka inganta, ba kame-kame ba. To yana da kyau a yi tsokaci dangane da kafirai ko waɗanda suka karyata ayoyin Allah ko waɗanda yake ba sa kiran sunayen Allah mafiya kyawu, suna karanta shirme a cikin ayoyi guda biyu. Shine Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyin mu alqur'ani, bi tarkil amali bi, ba sa aiki da alqur'ani, sun yi watsi da sunayen Allah mafiya kyawu, sun kama shirme, Sanastadrijuhum, to da sannu za mu yi musu talala, na khudhuhum qalilan qalilan, za mu rinka kama su kaɗan kaɗan, suna sake sunan Allah, Allah ta'ala yana da tura musu ni'ima da arziki, suna yin tsafe, Allah ta'ala yana da daure musu gindi, suna samun biyan buƙata, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa Allah yana rarike su min haisu la ya'lamun, ta inda yake ba su sani ba. Wa umli lahum, lalle za mu yi musu jinkiri na ƙanƙanin lokaci, amma a ƙarshe za mu kama su da azaba mai tsanani. Inna kaidi matin, Allah ta'ala ya ce lalle shiri na na kama wanda ya kauce ko wanda ya karyata ko wanda ya zalunci, lalle shiri na mai tsananin ƙarfi ne, ba wanda ya isa ya wargaza. Shadidul la yuta, mutum ba zai iya kuɓuta ba, ba za a iya wargazawa ba, ba za a iya lalatawa ba. Saboda haka sai ka ji tsoron Allah, ka riƙe sunayen Allah mafi kyawu, ka riƙe Alkur'ani, ka tsaya akan hanya domin ka samu kuɓuta daga wannan ɓangaren mutanen da Allah ya ambata. Sai kuma Allah ya ce mai:
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su waɗanda ake karanta musu Alkur'ani, ake yin musu bayani, awalam ya tafakkaru, me yasa ba za su yi tunani ba? Fa ya'lamu, su gane wanda ya zo musu da waɗannan saƙonni wanda ake musu bayani dalla dalla, ma bi sahibihim min jinna, lalle abokin sunan mai musu wa'azin nan, annabin Allah nan ko manzon Allah nan, wallahi babu hauka tare da shi, abin da yake faɗi gaskiya ne. Min jinna, babu hauka tare da shi, shine junon. Wato wannan mai da martani ne, kamar yadda Imam al-Baghawi ya ambata. Akwai wata rana manzon Allah ya hau kan dutsen Safa da daddare, yana ce ya bani fulan, yana ambaton Larabawa waɗanda suke cikin garin Makka, fakhizan fakhizan, bi ma'ana gida gida, yana ce ya kuwa ne, ya kuwa ne, ku zo ku yi riko da wannan Alkur'ani, sako ne na Allah, ba ni na kirkira ba. A cikin wannan Alkur'ani akwai ingancin rayuwanku duniya da lahira. Manzo Allah sai da ya kusan wayewan gari yana musu wannan jawabi. Shine da safe da suka tashi sai suna faɗa wa junansu, suna ce a ba ku gani, wannan fa ya riga ya tabu, mahaukaci ne, kwana yayi yana ihu, kwana yayi ya hana mu bacci, kwana yayi yana hayaniya, saboda haka akwai hauka tare da ke. Shine Allah ta'ala ya ce a'a, awalam yatafakkaru, me yasa ba za su yi tunani ba? Ma bi sahibihim min jinna, lalle babu hauka tare da ma'abocinsu, wannan dan uwa nasu mai musu wa'azi ɗin nan, babu hauka tare da ke, domin duk abin da yake faɗi lalle idan mai hankali ya hankalta zai gane cewa gaskiya ne, kuma tsarin rayuwa kenan mai kyau duniya da lahira. In huwa illa nadhirun mubin, lalle manzon Allah bai kasance ba face mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi, bayyanul inzar, yana bayanin gargaɗi dalla dalla, duk yadda ya samu dama zai yi bayanin abin da Allah ta'ala ya sanar da shi. Kuma idan ya yi haka shine sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ɗora masa. Kuma ku sani ya ku waɗanda ake muku wa'azi, lalle manzon Allah nan wanda ya aiko shi shine wanda ya halitti waɗannan manya-manyan halittu wanda idan kun duba kuna ganin su da idan dunan ku. Shine awalam yanzuru fi malakuti samawat.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Awalam yanzuru, shin waɗannan ba za su yi nazari ba ne? Abinda ake nufi da nazari shine karatun da za ka yi kana ɗaukan waɗansu abubuwa kana kiyayewa, ba wanda za ka yi a fili ba, za ka yi a hankali. Wannan shi ake kiransa nazari, wanda idan ka rufe za ka iya tunawa cewa ka karanta abu kaza da kaza da kaza kuma ka fahimta ko ka riƙe, wanda za ka iya bayarwa a wani lokaci daban. Shi yasa Allah ta'ala ya ce me yasa ba za su duba ba, duba irin nazari, fi malakuti samawati wal ard, yadda Allah ya mallaki sammai da kasai, yadda ya halitta su kuma ya tsara su, kamar yadda ya bayani a cikin waɗansu ayoyi, wa fi ma khalaqa Allahu min shay, da kuma dukkan abin da Allah ya halitta. Amma manya-manyan halittu guda biyu ne wanda ɗan adam yake gani kuma ya san babu wanda ya yi waɗannan abubuwa guda biyu sai Allah ke kadai, shine sama da ainihin ƙasa.
To me yasa ba za su lura da wannan ba? Wanda yake da iko ya halicci waɗannan abubuwa yana da iko ya turo manzo daga cikin mutane, ya ba shi littafi na Alkur'ani wanda za a rinka tawassuli da shi, ko wanda za a yi aiki da shi wajen dokoki ko wajen rayuwa gaba ɗaya da harkokin addini. Saboda haka ya kamata su lura da wannan. Ma khalaqa Allahu min shay, abin da Allah ya halitta na kowane abu, bayanun lima, wannan karin bayani ne na ainihin ma li yastadillu bihi, domin su kafa dalili da ke ala qudrati sani'i, a bisa ikon wanda ya kirkiro waɗannan abubuwa, wa wahadaniyati, da kuma kaɗaitakansa. Wa fi, sannan kuma ya kamata su gane, asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhu, ba mamaki ajalin su ma yayi kusan karewa, amma mutum bai sani ba, sai ka same shi yana fasikanci, ko yana yin kafirci, ko yana sabon Allah, ko yana aikin banza, ko yana tsiya, ko yana tawaye, alhali bai san kwanansa yayi kusan karewa ba. Da ya san kwanansa yayi kusan karewa, da ba mamaki zai shiga taitayinsa, ba zai taɓa yadda ya aikata tsiya ba. Saboda haka ya kai ɗan adam, ya ku mutane masu jayayya, ya ku waɗannan jama'a, ku lura, wa anasa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, ba mamaki kwanan ku yayi kusan karewa ne, ko kwanan waɗannan mutane yayi kusan karewa. Fa yamutu kuffaran, ƙarshe sai su mutu suna kafirai. Fa yasiru ila nar, ƙarshe za su fada cikin gidan wuta. Fa yubadiru ila al-iman, ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, ya yi imani da Allah ko ya inganta imaninsa. Fa bi ayyi hadithin ba'da, wai yanzu da wani labari ne bayan wannan Alkur'ani, da wani hadisi ne bayan wannan Alkur'ani, da wani abin karatu ne bayan wannan Alkur'ani wanda za a karanta wa mutane, yu'minuna, za su yi imani? Yasa duk mutumin da aka karanta masa Alkur'ani bai yi imani ba, to ba abin da zai zama masa imani sai dai mutuwa. Kaga kuwa in ya mutu ya gama yawo. Shi yasa kullum muke faɗi, babu yadda za a yi 'yan dirama, karuwai, 'ya'yan iska, 'yan tasha, 'ya'yan barike, a ce wai su karantar da mutane kyakkyawan tarbiyya, alhali Alkur'ani ya kasa tarbiyyantar da su, hadisin manzon Allah ya kasa tarbiyyantar da su. Ga abin da suke nufi kenan. Kaga mutum dattijo ko mutumin da yake da mutunci, amma sai ya je ya sayi irin waɗannan waƙoƙi na dirama da wai yana kallo, wani ma ɓuya zai yi. To ka tabbatar kai ɗan banza ne, dattijon banza ne, kuma ba aikin kirki ba ne. Ya kamata a gane wannan. Wallahi yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Yahudawa suka zo suka lalata mana al'amari, suka lalata mana al'amari. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Wai bayan littafin Allah, to da wani littafi kuma zaka gamsu? Bayan hadisan manzon Allah, yanzu akwai abin da zai tarbiyantar da kai sama da wannan? Babu. Saboda haka masu hankali su gane. Man yudlilillah.
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Sai dai kuma kayya, man yudlilillah, duk wanda Allah ta'ala ya riga ya batar da shi, ya lalatar da al'amarinsa, fala hadiya la, ba mai shiryar da shi. Duk kokarinka ba za ka iya shiryar da shi ba. Wani zai ji gaskiya kuma ba zai iya aiki da ita ba. Shi yasa kullum ake cewa, wato ake so mutum ya yi addu'a cewa Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni. Lokacin da mutum ya yi da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan zaka ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Sai ka nemi taimakon Allah. In baka nemi taimakon Allah ba, wani lokaci wallahi kana ji kana gani ga gaskiya ba za ka yi aiki da ita ba. Saboda haka wannan yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya karantar da mu bayan kowace sallah. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni a bisa godiya gare ka da tuna ka ya Allah, da yin biyayya ga dokokinka, sa'an nan kuma da yin bauta mai kyau. To kaga idan Allah ya amsa sai ya taimake ka. Shi yasa sai ga mutum yana aikin ibada masu wahala, amma Allah ya sauke masa. Fa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi. Abu ne mai sauƙi ga duk wanda Allah ya sauke masa. Allah ya sauke mana.
Man yudlilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai Allah ya ƙyale su cikin ɗimaucewansu suna ɗimuwa, wato suna ta dagule, ta daddaru ya taraddaduna tahayyuran, shine suna ta taraddadi kawai, sun rasa ina za su kama, saboda sun sake Qur'anin Allah, sun sake hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa min al-inhirafi an ad-din al-qawi, yana daga cikin karkacewa ga barin addini tsayayye, tarku ma ya'ni al-insan, mutum ya bar damuwansa ya kama damuwan waɗansu, yana lura da al'amuransu, shi kuma ya gagara gyara kansa. Wal ishtigalu bi su'al, ko kuma mutum ya je ya ta tambayoyi amma la ya'ani, abin da yake baya da amfani, ba zai amfane shi duniyan wa ukran, duniya da lahira ba. Kallazi la yuftiru ma tahta qadamai, kamar mutumin da baya bai san menene yake ƙarƙashin kafansa ba. Wa yuridu an yara al-ufuqa al-ba'i, alhali kuma yana son ya san abin da yake can sararin samaniya. Ba gama sanin abin da ke ƙasa ba, kana neman ka san abin da ke sama. Wato abin da ake nufi shine mutum bai gyara kansa ba, yana ƙoƙarin gyara waɗansu. To wannan hatsari ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali da waɗansu suka zo suka samu manzon Allah suna tambayansa wai yaushe za a yi takin alkiyama. Shine sai Allah ya ce yasalunaka ani sa'a.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To wannan aya gaba ɗaya tana magana ne dangane da alkiyama, cewa babu wanda ya san ilimin takin alkiyama, lokacin da za a yi takin alkiyama, sai Allah. Allah shi kadai ya bar wa kansa sani. To amma ga wasu sun zo sun takura wa annabi suna tambayansa. Shine Allah ya ce yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, suna tambayanka takin alkiyama yaushe ne matabbatanta, yaushe za a yi. Kul, ka faɗa musu, innama ilmuha inda rabbi, lalle ilimin alkiyama lokacin da za a yi yana wajen Ubangiji na. La yujalliha liwaqtiha illa hu, kuma Allah ya yi alkawari ba zai sanar da kowa ba ga lokacin ta sai shi kadai ya bar wa kansa sani. Saqulat fi samawati wal ard, lalle alkiyaman nan ta yi nauyi akan sammai da kasai, su kan ma ba sa son ai takin alkiyama saboda tsoro suke je. Kaga duk da kasancewa su babu maganan aljanna ba wuta, amma suna tsoron takin alkiyama. Kai kuma dan adam ka ji da damuwanka, a'a, ka je ka tsallake kana ce wai yaushe ne za a yi takin alkiyama. Saboda haka ga ainihin manya-manyan halittun Allah, alkiyama ta yi nauyi gare su. Saqulat fi samawati wal ard la tatikum illa bagta, alkiyama ba za ta zo muku ba sai ainihin auke. Shi yasa manzo Allah a cikin hadisi yake cewa akwai mutumin da yake makiyayi ne, zai je ya tatse madara a cikin dabbansa, lokacin da ya daga zai kai bakinsa sai a yi hulin ƙaho na takin alkiyama, abin da yake ba zai sha ba kenan. Wani kuma mai cin abinci ya sa abinci a gabansa, ya ɗauki loma ko ya ɗauki cokali, kafin ya je bakinsa sai a yi hulin ƙaho. Wani kuma ya je ya kama hanya, ya je gona, yana ƙoƙarin gyaran hanyar ruwa, wato ya sa fatanya zai ja, sai a yi hulin ƙaho, haka zai tsandare kuma haka zai mutu. Saboda haka la tatikum illa bakta, alkiyaman nan ba za ta zo muku ba sai ainihin auke, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani a cikin hadisai masu yawa. Kuma kun san akwai hadisi wanda yake mashhuri ne, kusan kowa ya san hadisin, wanda mala'ika Jibrilu ya rikide ya zo ya tambayi manzon Allah menene musulunci, menene imani, menene ihsani. Duk manzon Allah yana masa bayani. Lokacin da aka zo maganan alkiyama, manzon Allah ya ce mal mas'ulu anha bi alama min sa'il, lalle wanda ake tambaya bai fi mai tambayan ainihin sanin yaushe za a yi takin alkiyama ba. Yace sai dai zan ambata maka ainihin alamu na takin alkiyama. To wata rana, kamar yadda wannan hadisi ya ambata mana, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutumin ƙauye ne, ya kamo hanya ya zo ya samu manzon Allah, wa nadahu bi sautin jauhare, ya kira manzon Allah da ainihin babban murya. Faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Tunda ya kira annabi da ainihin muryansu irin nasu na ƙauyawa, tunda bai san dokoki na ladabi na kiran manzon Allah ba, sai manzon Allah ya amsa masa kwatankwacin haka. Da ya ce ya Muhammad, ya ce ha umu, sai suka tafi haka. Ya ce gani nan, shikenan sai mutumin ya kamo hanya ya zo. Wannan ana karantar da mu hanyar da'awa ne, domin kaga mai yiwa ka haɗu da wani ya ce malam jimana, to in ka duba ka gan shi a wargaje yake, mai yiwa daga ƙauye yake, sai ka ce gani ina ji, sai ka saurare shi. In ya zo daga baya, don a lokacin idan da za ka masa gyara zai yi wahala ya ɗauka, zai yi wahala ya ɗauka. Amma malam kai jimana, to kai ina jinka, faɗi menene, sai ya faɗa. Lokacin da kake masa bayani a hankali, tunda ya faɗi damuwansa, ko da ya ɗaga murya ne ma babu tarbiyya ya faɗi damuwansa, to kai sai ka amsa masa a natse. Kaga in yana son ya fahimta ko ya je zai daɗa natsuwa. To lokacin da ka gama wannan sai ka ce to ga abin da ya kamata ka yi, yadda ka yi ɗin nan ba haka ya dace a yi ba, domin in ka je kai ma wani ba mamaki sai ya mare ka. Ko da yake ka san mutumin ƙauye ne, sai ya ce sai in ta karkaran mare shi. Don saboda wanda ya shigo da ƙauye yana ganin kai ɗin nan kawai laɓo-laɓo ne kawai, baka da wani kaman kara kake, shi kuma yana nan kaman icen gauɗe, yana da ƙarfi kenan. Allah ya kyauta. Da ya kira annabi sai manzon Allah ya amsa ala nahwin min sauti, ya Muhammad, ya ce ha umu, kai Muhammad, ya ce gani nan. Suka tafiya haka. Kala ya Muhammad mata sa'a, ya ce ya kai Muhammad yaushe za a yi takin alkiyama ne? Kaga wannan ga dukan alamu ya yadda za a yi tashin kiyama, ya yi imani, amma yadda za a yi tambaye ne bai sani ba. Faqala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce wai ha, sai annabi ya ce kai tonka, ya ce inna sa'ata atiyatun, lalle alkiyama tana nan tafe, amma fa ma a'adatta laha. Ne kuma ga tambaya ta, menene ka shirya wa alkiyama har kake tambaya? To kaga ya shirya wani abu zai faɗa. Kala sai ya ji zuciya, ya ji masa tambaya mai nauyi. Ya ce ma adatu laha kabira salatin wala siyamin, ya ce wallahi, ya ce ban shirya mata salloli masu yawa ko azumi mai yawa ba, ya ce dun ba na iya yin haka, walakin sai dai uhibbullaha wa rasula, ina son Allah da manzonsa. Kowane irin aiki na kan aikata daidai gwargwado. Kaza akwai wani zai iya kwana yana sallah, wani ko ba zai iya ba. Wani zai azumin Litinin da Alhamis, wani ko ba zai iya ba. Yanzu kaga mu muna Allah Allah azumi ya kare, domin saboda yunwa ya dame mu. Wani lokaci wallahi sai ka je zaka sa takalmi sai kai tangadi kamar zaka faɗi, saboda tsaban wato abin ya riƙe ciki gaba ɗaya, ƙarfi ya tafi. To amma kaga wani shi yanzu azumin nan da za a ce a ƙara wata guda, wallahi murna ma zai yi, shi yana son haka. To haka Allah ta'ala ya yi mutane, kowa da irin yadda yake, kowa da abin da Allah ya hore masa. Saboda haka ya ce bani da salloli masu yawa ko azumi mai yawa, amma ina son Allah da manzonsa. Sai manzo Allah ya ce wai wai wai, almar'u ma'a man ahabba, lalle mutum yana tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Idan kun duba za ku ga manzo Allah ya faɗi lokacin da za a yi tashin kiyama, yadda mutum yake so a bashi amsa manzo Allah ya faɗa, amma sai ya karantar da shi abin da yake da muhimmanci. Kaga bai ce a'a ban san yaushe za a yi tashin kiyama ba. Idan ya koma garin su sai ya ce kaga annabi ma akwai abin da bai sani ba. Amma sai manzo Allah ya masa dabara ya ce alkiyaman dai tana zuwa, amma kafin nan bari in tambaye ka me ka shirya. Shi kuwa sai ya fallasa kansa gaba ɗaya, amma dai yayi dace domin abin da ya faɗa din abin da Allah da manzonsa suke so ne. Shi yasa manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, wato lalle dan adam yana tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Wannan bayani a taƙaice kenan saboda babu lokaci. Ya salunaka ani sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka yaushe za a yi tashin alkiyama, ka ambata mana. Kul ka faɗa musu innama ilmuha inda rabbi, lalle ilimin tashin alkiyama yana wajen Allah ne shi kadai. Cikin abubuwa guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka ilimin tashin alkiyama yana wajen Allah shi kadai ya sani. Kuma la yujalliha liwaqtiha illa hu, lalle Allah ta'ala baya yaye ilimin tashin alkiyama ga kowa, ya bar wa kansa ne kawai sani.
Saqulat fi samawati wal ard, alkiyaman nan tana da nauyi don tafi ƙarfin sammai ma da kasai, ta yi nauyi gare su. Tunda kai dan adam kana ganin halittan sama da ƙasa halittu ne manya manya, to ya kamata ka shiga taitayinka ka gyara aikin ka saboda alkiyama. La ta'tikum illa bakta, alkiyama ba za ta zo ba sai auke, lokacin da mutum bai shirya ba sai ta kama shi, amma lokacin gafalallu su ne za su kasance ba cikin shiri ba. Amma mai imani kullum yana taka tsantsan, idan ya wayi gari baya tsammanin zai kai yammaci, idan ya kai yammaci baya tsammanin cewa zai wayi gari. Kullum yana bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron Allah da kuma samun rahaman Allah subhanahu wata'ala. Kai, yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, waɗannan mutane wai me yasa suke tambayan ka dangane da al'amarin takin alkiyama? Sai ka ce kai ma ka nace wa Ubangijinka kana tambayansa yaushe za a yi alkiyama. Qul, ka sake faɗa musu, innama ilmuha inda Allah, lalle ilimin alkiyama yana wajen Ubangiji na ne, yana wajen Allah ke kadai. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane wato ba su da ilimi, ba su san yadda al'amarin yake ba. Saboda haka duk yadda ka yi ka nemi sanin yaushe za a yi tashin alkiyama ba za ka sani ba. Me ya rage shine ka yi ƙoƙari ka shiga taitayinka kawai domin mutuwa ta zo ta same ka kana da imani. Allah ya sa mu dace. Sai wannan aya ta ƙarshe da za mu karanta za ta yi magana dangane da cewa manzon Allah bai san gaibi ba. Manzon Allah bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Saboda haka gaibi yana ɗaya daga cikin ilimin Allah wanda bai sanar da kowa ba. Abin da ya zaɓa ya sanar da annabawa da manzanni to ya fita daga layin gaibe. A wajenka ne yake gaibi kai da ba kowa ba, amma a wajen annabawa da manzanni ya fita daga layin gaibe. Saboda haka gaibi na hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ke kadai ya bar wa kansa sani. Babu wani malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, wani mala'ika wanda yake dab da Allah, ko mala'ika Jibrilu ne, ko wani manzo wanda aka aiko, ko manzon Allah ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda za a ce ya san gaibe. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Kuma abin da wannan aya ta ƙarshe za ta ambata mana kenan. Shi yasa Allah ya ce qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم
yu'minun. Wannan aya ta 188, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kul, ka faɗa musu, la amliku li nafsi naf'an wala darran. Ni karan kaina a matsayina na annabin Allah, manzon Allah, ba na iya mallaka wa kaina abin amfani ko abin cutarwa, ba zan iya tunkuɗe cuta ba, ba zan iya jawo amfani wa kaina ba. Wannan yana cikin ikon Allah ne, yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama kawai. Wato tamkini min, wanda Allah ya bani dama ya sa in murkushe shi, fa innahu amliku, zan iya mallakansa ko ta hanyar addu'a Allah zai iya hore min. Bi an yulhimani iya, shine Allah ya bani ilhama yadda zan kauce wa cuta ko yadda zan jawo amfani gare ni. Amma ni karan kai na ban isa kai tsaye in jawo amfani ko in tunkule cuta ba, sai da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kar wani ya ɗauka cewa manzo Allah abin da ya ga dama yake yi ba tare da sauraron Allah ba. Wannan bala'in kuskure ne, kuskure ne babba. Wal ma'ana wa qila innahu istisna'u munqati, wal ma'ana lakin ma sha Allah min zalik, abin da Allah ya ga dama ka'inu wa huwa gaib. Wannan yana cikin ilimin gaibi, kuma ya kamata ku sani ku mutane, ko ma dole ne ku sani. Walau kuntu a'lamul gaiba, wallahi da na kasance ina sanin gaibi. Kaga babu tawilin da zaka yi a nan. Walau kuntu a'lamul gaiba, da na kasance da ina da ilimin gaibi, zuwa yanzu ina da ilimin gaibi, maza Allah ya ce lastakthartu min alkhairi, wallahi da na yawaita ayyukan alheri don na san ranar da zan mutu. Alhali manzo Allah bai san ranar da zai mutu ba sai lokacin da aka zo aka ce to ga mala'iku nan sun zo, an ba shi zaɓi wanne yake so, yana son miƙewa ne ko yana son tafiya ne.
Yace Allahumma bi rafiqil a'la, Allahumma bi rafiqil a'la, Allahumma bi rafiqil a'la. Yace ya Allah, na zaɓi kasancewa a wajenka, ya Allah, na zaɓi kasancewa a wajenka, ya Allah, na zaɓi kasancewa a wajenka. Yana hannun matarsa Nana Aisha. Tace daga nan sai ta gane cewa manzon Allah ya zaɓi ya mutu ne akan ya rayu, kuma Allah ya karɓi ransa. Saboda haka walau kuntu a'lamul gaiba, da na kasance na san gaibe, lastakthartu min alkhair, da na yawaita aikin alheri, wa ma masani so, da mummunan abu bai same ni ba, domin na san in naje waje kaza akwai mummunan abu sai in kauce. Amma yaƙe yaƙe nawa manzon Allah yayi da ƙyar ya sha, ko kuma da ƙyar aka ɓoye shi, ba irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala bai gwada masa ba. Kuma hasali ma manzo Allah sai da ya rashin lafiya, ya gagara tashi, ya gagara jan sallah, ya gagara fitowa, wani lokaci har su ma yake yi, yakan tashi ya miƙe ya faɗi somamme, sai an jiƙa shi da ruwa. Ai kaga wannan idan da ya san gaibe duk sai ya kauce ma waɗannan gaba ɗaya. Kuma wannan ke gwada mana kaga duk addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi, kaga bai nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya raba shi da waɗannan ba. Don me? Akwai waɗansu abubuwan da Allah zai liƙa maka, zai ƙara maka martaba ne da daraja. Gara su kasance tare da kai akan kullum kana cikin walwala.